Wanda ya daidai da Isa alaihi salam Ibnu Maryama. Yau shi muna uku, muna huɗu ga watan 11 shekara 2000 da shekaru 25 in ya inganta. Ga mu a cikin wannan ƙaramar hukuma ta Kumo, eh? To, Akko, na? Akko Local Government, cikin garin Kumo a jihar Gombe, Gomban Izala ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, asasawar marigayi almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ka ji kan malam da rahama, ka sa malam ya huta. Ka ji kan malamin malam a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah, wa'annan bayi naka ayyukan da suka yi domin jaddada addini a wannan nahiya tamu, Allah ka karɓa musu, ka yafe musu kurakuransu. Allah ka ji kan iyayenmu, ka gafarta musu, ka sa sun huta. Allah ka ji kan Baba Sa'i, Allah ka yi masa rahama. Allah ka ji kan Sheikh Adam Ibrahim mai shafi, Allah ka yi musu rahama. Kalifan malam, Khalifatul Khair, Samahatu Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ka taimaki malam da shi da mataimakansa. Wannan aiki da suka tafi a babbar ƙasa mai tsarki domin gabatar da umra, Allah muna roƙonka ka karɓa musu wa'annan ayyuka. Allah ka dawo mana da su lafiya. Ka taimaka wa mataimakan malam, shugaban gudanarwa na ƙasa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da shi da mataimakansa, Allah ka ƙara musu taimako. Shugaban rundunar agaji ta ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah wannan dattijo ka ƙara mishi albarka, Allah ka ƙara mishi lafiya, Allah ka sa mu dace duniyarmu da lahirarmu. Wayannan ayyuka suna gudana ne a ƙarƙashin jagorancin jagoranmu a kwamitin wa'azin matasa na ƙasa da ƙasa, Ustaz Muhammadu Murtada Idris Malwa, ɗan Malikin Kwami. Muka rako shi wa'annan jihohi, daga ciki har da wannan jiha ita ce ta ƙarshe wajen gabatar da wa'annan ayyuka. Muna roƙa wa malam addu'o'i a wajen Allah na alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka, Allah ya ƙara maka taimako, Allah ya tsare maka mutuncinka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wannan aiki a yi tarihin shi, a karanta labarin shi a gidan aljanna firdausi. Allah ka sa mu dace. Unwanin wannan takarda shine abin da ya shafi birrul walidaini wa illatu zina wa bayanu tahrimul alatil lahwi wal ma'azif. Allah muna roƙonka ka sa mu dace. Ma'ana magana akan biyayya wa iyaye da kuma tsokaci akan illar zina da kuma bayani akan haramcin kayayyakin wasa da kayayyakin kiɗe-kiɗe. Allah ka sa mu dace. Ƙarƙashin ayar da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. عبد الله دان عباس Allah ya ƙara masa yadda Cikin fassarar wannan aya, Ubangijinka ya zartas da hukunci, karka bautata ma kowa a layin bauta in ba Allah ba, kowaye wannan abun kuwa, ko menene wannan abun kuwa, bayi da ikon, bayi da hurumi da za ka riƙe shi a matsayin abun bauta. Komi girman shi, komi matsayin shi, ko ya yake a wajenka, ba damar shi bace, ba shi da iko. Wannan hurumi ne na Ubangiji. Wa bil walidaini ihsana, iyaye biyu, uwa da uba, a kyautata musu, kyautatawar matuƙar kyautatawa, kyautatawar da ba ta da ƙarshe a wajenka sai ran da ka tattara naka ya naka ka bar duniya, shine kyautatawar ta ƙare a kanka. Matuƙar kana raye, iyayen naka ma dama suna raye ko sun mutu, to sai ka kyautata musu. Abin nufi, Ubangijinka ne ya umarce ka ya kai ɗan adam, Allah tuwahhidu ghayrallah, karka kadaita wani wanda ba Allah ba, karka bautata ma kowa sai Allah, karka yi da'a, karka yi biyayya mawa wani koya yake cikin saɓawa Allah. Abinda ake nema a wajenka, ka kadaita Allah, ka yi wa Allah da'a, ka yi wa Allah biyayya cikin abin da Allah ya umarce ku ku bayin shi akai. Iyaye ku kyautata musu matuƙar kyautatawa. Menene ake nufi da kyautatawa? Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi birrahuma, ka yi musu biyayya, ka yi musu da'a, wa atafa alaihima, kuma ka tausasa musu matuƙar tausasawa. Imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma, tayiyu ɗaya daga cikinsu iyayen naka koko dukkansu biyu daga cikin iyayen naka su tsufa tare da kai, fala taqul lahumu uffin, karkace da su tir. Lokacin da ka kawo ƙarfinka, ka zama mutum, za a ce wane mutum ne, iyayenka sun tsufa a wannan lokacin, abin da za ka iya yi, abin da kake yi cikin tsafta, cikin banƙaye, to su ma sun yi a baya, yanzu ba za su iya ba. To in ka same su a wannan yanayin na kai da kake ganin ba daidai ne su yi haka ba, to karka musu magana da ɓacin rai, karka musu magana fuskarka a murtuke, karka musu magana da kaushin harshe. Masalan, ka zo ka samu iyayenka dattijo haƙori ya ƙare a bakin shi, ba haƙori. Kai ka san lomar da zai yi ta tuwo da ya ɗebo da miyar kuka, wajen shiga bakin ba ɗaya yake da wanda bakin shi ke da haƙori ba. Kafin bakin ya buɗe, abin ya shiga ciki ga baki ɗaya, miyar ta yi yalolo ta taɓa gemu, miyar ta yi yalolo ta taɓa gaban riga. Ko ya kankara goro a magogi, ya watsa a baki, yana mamulawa, ruwan goron wani yana shiga ciki, wani yana fita waje. Gemun ya jike da ruwan goro, gemun har yayi ja kamar an lalle. Gaban rigar ya jike da ruwan goro, ko ga tikar goro a gaban rigar. Ka zo ka gan shi a bakin ƙofar gida a dakali, wala Allah wai abokanka na wucewa sun ga babanka haka.
Ganin shi sai ranka ya ɓaci, ka ce kai baba me haka, kalli bakinka dagaje dagaje, yaya aka yi irin wannan abun, ni fa bana jin daɗin irin wannan abun. To daga lokacin da ka faɗi wannan, ka shiga cikin fushin Allah, ka gayyato matsala cikin rayuwarka, kuma sai an maka abin da ya fi wannan. Allah ya sauƙaƙa. Fala taqul lahumu uffin, ya'ani ay la tuqaddirhuma wa la taqul lahumu qawlan radi'a. Karka ƙazantar da su, karka nuna ƙazamai ne, karka faɗa musu maganar da za ta musu ƙaiƙayi a rai. Idza kabura al-abwani, idan iyayen nan biyu sun girma, sun tsufa, sun takwarkwashe, wahtaja ila raf'i bawlihima, suna buƙatar ka ɗage su akan fitsarin da suka yi kan shimfiɗa, wa gha'itihima, suna buƙatar ka tattare ba hayar da suka yi akan shimfiɗa kan gadansu. Ka shigo ɗakin baba ko ka shigo ɗakin gyatuma, sai ka ji ɗakin na ƙarni, ko ɗakin na zarni, ko ɗakin na wari, fitsari ne ko bayan gida ya fita daga jikinsu. To fala ta'khudh bi anfika inda zalika, karka toshe hancinka lokacin da zaka musu aiki, karka kuskura kai haka. Kana ɗaukan tsimma ka toshe hancinka, ko ka kama gefen riganka ka toshe hancinka, ko ka ce ku nemo mun face mask, ɗakin nan ba zai shigo ba sai na sa face mask. Kana yin haka Allah ya fara fushi da kai daga wannan lokacin. Wala ta'abas bi wajhik, karka murtike fuskarka wai dan mahaifinka ko mahaifiyarka ka zo ka samu bayan gida a inda suke kwance, wai zaka ɓata rai, wai me yasa tsofaffin da suke min haka ne, ba sa tashi yin wannan abun sai lokacin da tashi fita. Kai baka musu haka ba? Kai baka musu haka ba? Fa innahuma qad rafa'a dhalika minka fi halati saghrik, sun ɗauke maka fitsari, sun ɗauke maka bayan gida lokacin da kana ƙarami. Wa ra'aya zalika minka kathira, sun ga irin wa'annan dattin, sun ga irin wannan ƙazantar tattare da kai adadin da ba zai lissaftu ba. Haka ne jama'a? Ko akwai mai musun haka? Ko mu duwatsu ne ba haihuwar mu aka yi ba? To duk wanda aka haife shi an mai haka. Ka je ka kalli dabba, tinkiya ko akuya, tana haihuwa yanzu, ɗan yana zuwa da datti ko bai zuwa da datti? Tana da tawul ne? Tana da ruwan wanka ne? Tana da sabulu? Tana da abin ɗauke ƙazanta? To harshen ta take sawa ta ɗauke. Harshen ta take sawa ta ɗauke. To ballantana mutum. Wala tanharhuma, karka daka musu tsawa, karka daka musu tsawa, karka hantare su. La tughallis lahumu bil qawl, karka kausasa musu zance. Wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu zance zance na mutunci. Wakhfid lahumu janaha dhul, ka shimfiɗa musu fiffiken kankan da kai, minar rahma, na tausayi, sabila da sun tausaya maka a lokacin da kake bukata a tarairaye ka, lokacin da baka san wane ne kai ba, baka san a ina kake ba, baka san me kake yi ba, suna tarairayarka. In zafi yayi za su tanadi kayan da za su sa wanda ba zai cutar da fatar jikinka ba. In sanyi yayi za su tanadi kayan da za su sanya maka wanda sanyi ba zai cutar da jikinka ba.
Inda sun yi warere da rayuwarka, ba su damu da rayuwarka ba, to da ƙila da ba wannan labarin ake a kanka ba yanzu. Haka ne jama'a? Uwa da uba babu wani abin da ɗa zai yi musu wai ya ce ya saka musu, wai ya ce ya rama musu irin ɗawainiyar da su suka yi da shi, ko ba su mai komi ba, aihuwar shi da suka yi kaɗai, to bai isa ya rama wannan wahalar da aka mai ba ta haihuwar. Kun zalilan rahiman alaihima, ka zamanto mai kankan da kai, mai tausayi akan iyayen nan naka. Daga cikin tausayi, daga cikin kankan da kai, in ka zo ka samu mahaifinka kan kujera yana zaune, to zauna a ƙasa. In ka zauna a ƙasa, kar ka miƙe ƙafarka, tankwashe ƙafarka ta baya, sunkui da kanka. In yana magana sai ya ƙare, sannan ka bada ba'asi, sannan kuma muryarka ta yi ƙasa da tashi. Haka ake wa mahaifi, haka ake wa mahaifiya. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kai ta roƙa musu Allah, kana roƙa musu rahamar Allah, kana roƙa musu gafarar Allah. Daga ciki kana cewa Allah ka gafarta musu, kai musu rahama kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami. Idza mata, idan sun mutu sun koma ga Allah, fad'u lahuma bil maghfira, kai ta musu addu'ar neman gafara a wajen Allah. Yajibu alal waladi, ya zama tilas akan ɗa an ya arifa haqqal walidaini, ya gane haƙoƙin iyayensu akan shi, fi hayatihima, cikin rayuwarsu, wa ya arifu haqqahuma, kuma ya gane haƙoƙin iyayensu akan shi ba'da mautihima, bayan mutuwarsu. In ka gane haƙoƙin iyayenka a kanka lokacin da suke raye, to ka sama ma kanka sauƙi na jin daɗin rayuwa. Daga cikin haƙoƙin iyaye suna raye, inda za ka kwanta mai kyau, su ma su kwanta a waje mai kyau. Inda za ka ci mai kyau, su ma su ci mai kyau. Inda za ka sanya mai kyau, su ma su sanya mai kyau. Inda za ka makanka addu'a na neman sauƙin rayuwa da kwanciyar hankalin rayuwa da jin daɗin rayuwa, su ma ka yi musu haka. Bayan sun koma ga Allah, ka dawwama tutur wajen yi musu addu'a, ba daga ƙafa. Fa yad'u lahuma bil maghfirati ala athari kulli salatin, yake musu addu'a a kowace rana, a gurbin kowace sallah, yana roƙa musu rahamar Allah, yana roƙa musu tausasawar Allah, yana roƙa musu gafarar Allah da yafiyar Allah, yana roƙa musu aljanna, yana roƙa musu kwanciyar kabari mai sauƙi. Warwiya an ba'd tabi'in, an rawaito daga shashin waɗansu daga cikin tabi'ai, ɗaya daga cikinsu ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su gaba ɗayansu, ya ce man da ali abuwaihi fi kulli yawmin khamsa marrat, duk wanda yake roƙa ma iyayensa Allah so biyar a kowace rana, faqad adda haqqahuma, kai wannan yayi ƙoƙarin sauke haƙƙi. Ba fa ya sauke haƙƙi ba, a'a yayi ƙoƙarin ya sauke haƙƙi. Wani daga cikin tabi'ai Yana cewa duk wanda ya gaza yi wa iyayen shi addu'a a kullun so 70, wannan ba a lissafta shi cikin ƴaƴan ƙwarai. Innahu ghairu waladin salih, ba ɗan ƙwarai ba ne. A ce ya kasa yi wa iyayen shi addu'a daga fitowar rana zuwa faɗuwarta, ya kasa mai iyayen shi addu'a so 70, wannan ba a lissafta shi cikin mutanen kirki. Matasa muna ji? Muna ji? Za mu gyara? Ai na sa akwai matsala a wannan wajen. Akwai matsala a wannan wajen. To mu gyara. Shine zaman mu lafiya, shine samun albarkan mu, shine kwanciyar hankalin mu, shine arzikin mu a duniya, shine arzikin mu a lahira. Li'anna Allah ta'ala qala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir, ka gode min game da gode ma iyayenka, domin ka sani makoma dai da kai da su wajena za ku dawo. Fashkurullahi tabaraka wa ta'ala an yusalliya fi kulli yawmin 5 marrat. Godiya ga Allah a wajen bawa shine bawa yayi wa Allah bauta sau 5 a kowace rana, akan lokaci, akan tsari na ilimi, ka sauke haƙoƙin sallah sau 5 kowace rana, ana lissafta ka cikin masu gode ma Allah. Wa kadhalika shukrul walidaini, haka nan gode ma iyaye, an yad'u lahuma fi kulli yawmin 5 marrat, mutum ya riƙa yi wa iyayensa addu'a, yana roƙa musu Allah so 5 a kowace rana. Thumma qala, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, ubangijinku shine mafi sani ga abin da ke cikin zuciyarku, wanda yake a ɓoye babu wanda ya sani sai shi. To Allah ya fi ku sanin abin da ke cikin zuciyarku akan iyayenku. In akwai abin da ka kulle na wani haushi ko na wani bakin ciki akan mahaifinka ko akan mahaifiyarka, to Allah ya san me ka kulle, Allah ya san me ka ɓoye, Allah ya san me ka munukurburce a cikin ranka. Alimun bima fi qulubikum min al-lini wal birri lil abawaini. Allah shine mafi sani da abin da ke cikin zukatanku na tausasawa ga iyayenku da biyayya da da'a ma iyayenku. In yakunu salihina, idan ƴaƴan nan sun kasance ƴan ƙwarai ne, masu biyayya ga iyaye, masu tausasa ma iyaye, to za su samu cikakken ladan da Allah ya yi wa ƴaƴan ƙwarai masu iyayensu irin wannan alherin. To Allah ya ma'ana Allah ya cancantar da su da samu ladan da ya ajiye ma masu irin wannan aiki. Eh? Allah ya samu dace. Malam ka rikita ni. Na marasa ina zan ɗauko. Allah ka samu dace. Wata rana Annabi Musa alaihi salam ya yi magana da Allah. Ay alqur'ani ya ba mu labari ko? To ya yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala, sai da Allah ya tattauna da shi da kalmomi 3,500. Ƙarshen maganar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da Annabi Musa, sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ina so ka mun wasiya. Allah, ina so ka mun wasiya. Sai Annabi Musa ya ce da Allah, sai ce da Annabi Musa, usika bi ummika, ina maka wasici akan gyatumarka.
Isa ke cewa usika bi ummika, ina maka wasici akan gyatumarka. Sai da Allah ya maimaita ma Annabi Musa wannan kalmar so bakwai. Yana zuwa na bakwai sai Annabi Musa ya ce hasbi, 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 ya ishe ni haka ya Ubangiji, na gamsu, na gamsu. Sai Allah ya ce ya Musa, ya kai Musa, ala, ka saurare ni da kyau, inna sukhtiha sukhti, fushin mahaifiyarka a kanka to fushina ne, wa ridaha ridaya, yardar mahaifiyarka, farin cikin mahaifiyarka a kanka yarda ta ce, farin ciki na ne. Allah ka sa mu dace. Saurana minti 4 ko? Illar zina. Zina musiba ce, zina haɗari ce, zina tashin hankali ce. Ba sai na bi paper ba, bari faɗi illolin kaɗan. Daga cikin illar zina, musamman 'yan mata, in ka ga an yi zina to sai da mace ta fara ba da kai, sai dai in an mata fyaɗe. Amma in an mata fyaɗen, menene ya jawo aka mata fyaɗen? Ta yi wasu alamun ne da ya kamata a mata fyaɗen ƙila, ko ta kai kanta inda bai kamata ta je ba aka mata fyaɗen ƙila. To illar zina, duk yadda ta kwanta aka tuttuɗa mata maniyin zina a cikin al'aurarta, ya kwanta a mahaifarta, in ji Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, ya ce to duk ɗan da ya zo ya kwanta a cikin wannan mahaifar, ko da ɗan sunna ne ko da ɗan aure ne, to na farko ba zai taɓa yin zumunci da ‘'yan uwan shi da suka kwanta mahaifa ɗaya ba, ba za su taɓa yin zumunci ba, ba za su taɓa haɗa kai ba. Na biyu, ba zai taɓa tausaya ma uwar ba. Duk lokacin da aka ce ga gyati Makka na asibiti a kwance, zai ce ku bari sai na gama abin da nake yi, saboda wannan tausayin ya fita. Wannan ya isa ya zama illa ko bai isa ba? Daga cikin illar zina, Imamu Shafi'i ya ce zina, wallahi zina bashi ce. Ya ce wallahi zina bashi ce, duk wanda ya ci wannan bashi sai ya biya. Kuma masu biya mai wannan bashin, ya ce ‘ya'yan da ya haifa mata su za su biya wannan bashin. Wannan ya isa zama illa ko bai isa ba? Sannan ya ce duk wanda ya yi zina da dirhami 10, to shi za a yi da tashi kyauta. Ha ila yau Imamu Shafi'i ya sake cewa da a zo a baka labari ga ɗaya daga cikin muharramanka ana zina da ita, ya ce wallahi huwa ashalu alaika an ya'tiyaka al-khabaru, ya fi sauƙi a wajenka labari ya zo maka cewa ga ta ta hau kan dutse ta faɗo ta kwankwatse, ya fi maka sauƙi. Ya fi maka sauƙi a ce ta faɗo a dutse ta kwankwatse ta yi raga-raga ta mutu, ya fi maka sauƙi akan a zo a ce ga mahaifiyar shi, ga mahaifiyar shi, ga ƴarsa ko ga yarsa ko ga ƙanwarsa An kama ta ana zina da ita, ya fi masa sauƙin ciwo akan a ce ga mahaifiyarsa ga 'yarsa ana zina da ita. Haka ne jama'a? To mu kiyayi zina, mu nisanci zina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata al'umma, babu wata alƙarya da za ta buɗe makanta ƙofofin zina face sai Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarnin wa mala'iku su hallakar da wannan alƙaryar, su hallakar da wannan al'ummar. Kuma duk wanda ya rungumi zina ya rungumo bala'i ma rayuwarsa. Da ka taɓa hannun matar da ba taka ba, to gwamma ka samu ruwan dalma lokacin da ya narke ka tsoma hannunka a ciki, ya fi maka sauƙin azabar Allah ranar lahira. Allah ka sa mu dace, abinda muka ambata daidai Allah ka ba mu ladan shi, inda muka yi kurakurai Allah ka yafe mana kurakuranmu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna.